Kai, mu fa ba dan ku ba muka zo aiki a garin nan, kar ku zo ku dame mu a cikin bironmu. Wani ɗan Nijar ne bai ji wannan maganan ba a ambassade ko a consul a duka, ba wai Libi kaɗai ba? In ka je neman aiki a ambassade ko kuma ka dame su ko kuma kana so a yi nan da na a ƙare ma takardu, sai su ce maka, "Kai, mu fa ba dan ku ba muka zo aiki a ƙasar nan, kar ku dame mu." To a yanzu musamman ma cikin abin da yake faruwa a 'yan Libi, yana da kyau mu yi tunani kamar yadda su ma'aikatan ministère namu na Affaires étrangères ko kuma 'yan bokon mu ma na Niger, musamman ma wanda suke da makami a cikin hukuma. Yana da kyau mu yi tunani irin nasu don mu gane ya ne suke wannan sakacin, ya ne ba su damu ba su bar mutanensu ana kashe su a ƙasashen waje. Kafin mu yi magana diplomat kenan, 'yan Niger manyan ma'aikata wanda ake hidda su aiki a ambassade ko kuma a consul na Niger a ƙasashe daban-daban, mu yi magana da farko a duka gaba ɗaya tunanin ma'aikatan Niger, musamman ma wanda suke fonction publique, wanda suke aiki a ƙasan hukuma. Da farko wa'annan mutane ne wanda yawancinsu 'yan boko ne, sun iya karatun Faransai, sun yi aiki, wasunsu kaɗan sun yi Franco Arab. Yawancin tunaninsu wa'annan mutanen shine na cewa makamin nan da aka ba su daman abu ne wanda mafarkin shi ma suke su samu wannan wurin. Da farko in sun samu makami, farkon abun da suke tunane su yi shine su yi duk abun da za a yi don su riƙe wannan makamin. Na farko kenan. Na biyu, yawaici Niger kinmu, musamman ma yanzu da ta ɓaci, makami da ake ba mutane makami ne na in ka san wani. To kullum ƙoƙari suke su jiya ma wanda ya musu hanya suka samu wannan makamin rai, ba wai aikin da suke ba yayi mai kyau ko bai mai kyau ba, mutane ko kuma responsibility da aka ba su ta yi kyau ko ba ta yi mai kyau ba. Na uku kuma, entraînement. Ma'aikatanmu na fonction publique kaɗan ne wanda suke da entraînement professionnel, wanda in an ba su wuri su san menene abin da za su yi. Yawancin ma'aikatanmu na fonction publique, ko wai daga ma ƙanana har zuwa ministrori, ana ba su wuri ne sai su zo su zamna su rasa me za su yi. Sai ya zamanto kullum ina faɗi, aikin da suke aiki ne traditionnel. Menene aiki traditionnel? Su tashi da safe daga gida, su shiga mota, su je biransu, a kawo musu takardu a gabansu, su gani wanda ya kamata su yi signé, su yi signé. In akwai wani taro, in akwai wani biki, su je su halarci taron nan, a ɗan yi hotuna. Yanzu da ke akwai social media, ministrori ko kuma manyan ma'aikata inda suke da page, su sa su a page su ce sun ta yi, an yi taro, an ɗauki hotuna. Amma canji ba su iya shi ba, tunda aiki ne suke traditionnel. Kamar sallah ce, tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce sallan azahar raka'a huɗu ce, babu wanda ya isa ya canza ta. To ma'aikatanmu na Niger haka suke ganin ma'aikatansu. Har yanzu ba mu ji minister ba wanda aka ba shi wuri ya zo ya canza minister kinan. Kullum aiki ne yake kamar shi kamar wanda suka wuce. To yanzu me yasa mu 'yan Niger kullum sai mu ga ma'aikatanmu in muna kuka ba su saurara, ko a cikin gida ko kuma a wajen gida? Wannan shine sababin na cewa ba su da entraînement ta cewa ni fa ma'aikaci ne, an sa ni a wuri don in kula da wannan abun ko kuma don in kula da wannan mutanen. Sai mu hita waje a Niger mu yi magana yanzu ma'aikatanmu da suke cikin ambassade daban-daban. Jumlan da na faɗi da farko, in ka je neman aiki a wurinsu, in ka dame su, sai su ce maka, "Kai, mu fa ba dan kai muka zo ba." To don wane ne suka hita aiki a ambassade daban-daban? Sunan minister kinmu ta harkokin waje, minister na alaƙar Niger da ƙasashen waje, da minister na hulɗa, sannan kuma minister ce ta 'yan Niger da suke waje. Kenan shine Ministère des Affaires étrangères, de la Coopération et des Nigériens à l'extérieur. To da sun san aikinsu, da suna da isassan entraînement, da suna da isassan masaniya na cewa sun san ma menene titre kin ministère kinsu, wannan jumlan da farko da ba mu riƙa jinta ba, tunda za su gane da cewa a cikin aikinsu ne akwai kula da 'yan Niger da suke ƙasashen waje. Sai ya zamanto yawanci mu mun san su da yawa, yawancin wanda ake hidda su aiki daga ministère na Affaires étrangères, mun koma baya bisa sababi na biyu na cewa ana hidda su ne don sun san wani. Kenan abu uku nan ne duka suka hada. Hita daga Niger su hita wata ambassade ko consul mafalki ne wanda ba su taɓa yin shi ba, kuma abu ne wanda suna ga zai gyara musu harkokinsu, musamman ma wurin samun kuɗi.
Na biyu kuma daman wani ne suka sani ya kai su. Na uku kuma daman ba su samu entraînement na me yasa suka hita su yi aikin nan ba. Su ma'aikatan da suke ambassade daban-daban sun haɗa duka uku. Na hudunsu kuma ga ma'aikatanmu da suke ambassade akwai munafunci. Sai ku yi mana haƙuri, 'yan uwanmu mutanen ambassade, mun san menene yake faruwa a cikin ambassade daban-daban, akwai munafunci. Munafuncin da yake faruwa a cikin ambassade mu ta Niger, ba su aiki kuma sai su riƙa ɓoye rashin aikin. Yanzu a Libi mutane ake kamawa, mutane har akwai ma wanda ana ma kashe su. Akwai 'yan Niger wanda yau cikin satin nan ta yi sun ma mutu. Akwai wanda tabbaci 'yan uwanmu ne, abokaninmu ne, sun sha, sun sha, a Hausa ana cewa sun ƙetare rijiya da baya, na cewa sun gudu, an je a kama su, suka yi gudu, aka harbe su da bindiga, amma Allah ya kiyaye ba ta same su ba. Wannan tabbaci na ga 'yan Nijar kinmu wanda direct mun yi magana da su, ya faru da su a Libi. To me yasa ambassade kin Libi ba ta yin wannan magana? Shine sirrin munafuncin da yake faruwa a duka ambassade kinmu na waje. Ba su aiki. Yanzu sai mu ce menene yasa General Tchiani ko kuma Ali Lamine Zeine, Prime Minister namu, har yanzu ba su yi magana ba? To yanda hukuma take aiki, silsila ce, zan mu ce kaman hanya ce. Ambassade zata kai ma minister na Affaires étrangères rahoto, minister na Affaires étrangères zai kai ma Prime Minister rahoto, Prime Minister zai kai ma shugaban ƙasa rahoto. To daga ambassade dama ba su aiki, ba su kula da ku, kuma suna raina ku, musamman ma suna raina ɗan Nijar wanda ba shi da takarda ko wanda bai yi karatu ba, ɗan boko ba. Sun raina wannan mutumin, ba su ma mushi kallon mutum. Sai ya zamanto duka kukan da ake yau da ana kula, kukan da ake yi a bisa réseaux sociaux na 'yan Libi da 'yan Algeria da 'yan Mauritania da 'yan Sudan, da wa'annan mutanen ma'aikatanmu suna kula, da an ƙare da wannan solution ke, amma ba ruwansu. To munafancin nan shine su ba su ba shi ministan na Affaires étrangères rahoto na kirki. Shi ma ministan na Affaires étrangères, Tonton Bakary Yaou Sangare, kuma na haƙuri, munafuncin da yake faruwa a Affaires étrangères ya yi yawa. Shi ma yanzu ministan na Affaires étrangères, Tonton Bakary Yaou Sangare, baya bincike. In ya ga wani abu ma kuma rufe idon shi yake. Sai ya zamanto shi ma baya kai ma prime minister rahoton kirki. Prime Minister, in an ce Prime Minister ƙasa, musamman ma Nijar yanzu da muke tafiya, da wuya ya zo yana bincike bisa réseaux sociaux yana tambayan kowa da kowa. Akwai yarda ya kamata a ce tsakanin shi da ministrorin shi. Kenan abin da ministarkin shi ya kame aiki yake da shi, sai ya ɗauka shi kuma ya kai ma shugaban ƙasa. To cikin munafuncin da suke yi su daga Affaires étrangères da ambassade, idan suka kai ma prime minister rahoton ƙarya, shi kuma da shi ne zai aiki kai ma shugaban ƙasa, sai ya zama to duka iwace iwacen da muke bisa réseaux sociaux ga prime minister da shugaban ƙasa an ɓata shi, an nuna musu da cewa wannan kawai matasa ne a réseaux sociaux suke iwace iwacen banza. A ƙarin har suna iya ƙaryatar da cewa ai suna ma cikin gyarawa na neman a kawo 'yan Nijar daga ƙasashen wajen da suke. Ƙarya ne. 'Yan Nijar da suke Sudan shekarar mu 3 muka yi, har yau ba a ɗauki wasu ba. Mutane ba su wuce 17 ba, kuma ba ina yaba kaina ba ne. Da mu amma ne aka yi aiki tare da wasu ma'aikata wanda suke da amana a cikin ambassade mu ta Egypt, aka yi musu laissez-passer, muka yi mu'amala da OIM a Sudan, aka hidda su, ɗaruruwan sauran aka manta da su. To haka ne halin 'yan Libi, haka ne halin 'yan Algeria, haka ne halin 'yan Turki, haka ne halin 'yan Mauritania, haka ne halin 'yan Niger. A ko'ina munafunci ne daga mai namu na Affaires étrangères da ambassade, shi yasa suke wannan koke-koken. Amma muna fatan Prime Minister Ali Lamine Zeine a samu wata hanya yanda zai san gaskiyan mace-macen da ake na 'yan Nijar a waje, kuma ya kai ma General Tchiani gaskiyan wannan labari. Tunda duk aikin ƙasa, in menene hukuma take, in bata kula da 'yan ƙasanta ba a ciki, kuma musamman ma a waje, in dai hukuma bata kula da 'yan ƙasanta a waje, to gaskiya aikin da take duka banza ne. Muna addu'a kuma muna kiran hukumar mu su saurari kukan 'yan ƙasa na cewa yau cas kin 'yan Nijar a Libi cas ce très grave, cas ce très grave, cas ce ta urgence. Ba lokacin wasu kewaye-kewayen siyasa ba ne, ba lokacin ku je ku zamna da mahukuntan Libi ba ne, ba hidda mu za su yi ba, abu ne cikin gaggawa ya kamata a yi. 'Yan Nijar masu so su tafi gida, hanyoyi a rufe suke, babu hanyar jirgi, ba su iya siyan tiket su tafi, babu hanyar mota, an rihe hanyoyi frontière, ba su iya bi ta mota su hita. Solution guda, Prime Minister Ali Lamine Zeine da babanmu General Tchiani Ku ne za ku sama mana solution a bisa wannan matsala ta 'yan Libi, kuma da ƙarin 'yan Algeria da 'yan Mauritania da 'yan Sudan, ba za mu taɓa manta da su ba, shekara 3 cikin yaƙi. Allah ya kawo ma 'yan Nijar kinmu da suke waje mafita. Allah ya sa wannan abun ya kai ma shugabanninmu kuma su ɗauki mataki da 'yan Nijar kinmu da suke cikin ƙasashe ana walaƙanta su, su koma gidansu cikin mutunci. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.